Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fasbir kama sabara ulul azmi na rusuli, fasbir ya rasulullahi, kai haƙuri, kai haƙuri ya rasulullahi, kai haƙuri da cutar mushrikai. Ya rasulullahi, ka kau da kai daga cutar mai cutarwa. Ya rasulullahi, kai sha'anin gabanka. Eh, Allah yana gagashin manzon Allah. Ka san can a sha'anin Annabi Ayyuba, ai kaji abin da aka bashi, mai wace sifa aka bashi? Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Muƙamin da aka fifita Annabi Ayuba da shi, muƙamin da Annabi Ayuba ya samu daraja da shi, ba kowane muƙami ba ne, muƙami ne na haƙuri. Inna wajadnahu sabiran, mun same shi mai haƙuri. Saboda mun same shi mai haƙuri, sai Allah ya ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawan, kaji ya samu girman. Innahu awwab, haƙiƙa Annabi Ayyub mai yawan mai da lamarinsa zuwa gare mu ne. To kaga sai Allah yake faɗi a cikin sha'anin Annabi Muhammadu Rasulullah, sai fasbir ya Rasulullahi. Allah yana rarrashin manzon Allah, kamar kai ne a musguta maka, a musguna maka, sai ka shiga gida, sai wani babba ko malamin ka ko babaka ko kaza, a ka yi haƙuri, rayuwa a hankali ake binta, rayuwa sai labari. To shi annabi buwayarsa da muƙaminsa da matsayinsa ya kai, ba wanne zai rarrashe shi ba, ubangijin halitta shi ne yake rarrashinsa, shi ne mai tausasa mai, shi ne mai laɗafa mai, kuma in an yi abu shi yake mayan mai da raddi, shi ne yake kare shi. Ya ayyuhan nabiyu hasbukallah, ya kai wannan annabi, mun isan maka, ba wani mai isan maka yau in ba mu ba. Ana taɓa annabi, Allah ne yake saukar da narkonsa kafin manzon Allah ya magana, kuma Allah baya yafe laifin da aka yi wa annabi. To sai Allah ya ce fasbir ya rasulullahi, kai muna rarrashin ka, ka ƙara haƙuri, kai ne shugaban haƙuri. To ya rasulullahi, ka ƙara haƙuri. Eh, Allah ya ba mu wannan haƙurin na Annabi Muhammadu. Kama sabara ulul azmi, kaji wani tashbihi, kamar dai yadda sauran ƴan uwanka ma'abota azuma suka yi haƙuri, su ne sauran annabawa. To sun samu haƙurin nasu da wa suka samu haƙurin nasu? Su da annabi suka samu alaji. Eh, kama sabara ulul azmi min rusuli. Muje wa qala, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Haƙiƙa mun yi baiwa ga Annabi Ibrahimu, ga lahu, haƙiƙa mun yi baiwa gare su. Su wane ne? Ishaqa, Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da Annabi Yaquba, kullan baki ɗayan su, hadaina, mun shiryar da su, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa fa bi hudahumu tade, da shiryar su ne, da shiryar su ne ake koyi, da shiryar su ake koyi. Wannan fa bi hudahu muqtadi ɗin nan yana ɗaukan wato duk bayin Allah shiryayyu waɗanda suka tsaya a tafarkin Allah, ba su kauce a tafarkin Allah ba, suka tsaya a shiryan manzon Allah da koyewa annabi, ba su kauce ba, to su ma ana koyi ne da shiryarsu a shirya. Wannan yana daga cikin dalilin da yake sa ake takalili da shuyukh, bayin Allah, shehunnai, waliyai, domin su sun tsaya a tafarkin Allah. A zamani wa za ka riƙe? Yau akwai annabawa? Ba annabawa. Da haka ana koyi da shirya annabawa ne. Yau sewa